Wajibi ne gwamnati ta farka a ɗauki matakin da ya dace akan wannan mutum. Idan ba haka ba zai janyo fitinar da Allah kaɗai ya san iyakacinta a Najeriya. Cewa ƙalubale ne ga manyan Arewa. Ina gwamnoninmu, ina 'yan majalisunmu, ina sanatocinmu, ina ministocinmu? Wajibi ne kuma ku farka a daidai lokacin da ake kashe mutanenku, ana kama ɗalibai 'yan makaranta a je a siyar, a je a kai su dokar jeji har sai an nemi yarjejeniya da gwamnati sannan za a sake su. Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'ad, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wata faɗakarwa ce zuwa ga manyan arewacin Najeriya, tun daga kan gwamnoni, sanatoci da dukkan masu riƙe da makamai na gwamnati. Wajibi ne mu farka. Wajibi ne mu farka, musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran hukumomi waɗanda alhakin tsaron Najeriya yake a kansu. Wata matsala ce mai girma ta ƙara tunkaro ƙasarmu Najeriya. Ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya sun koya mana darasi. Ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ta koya mana darasi a Najeriya. Yanzu babbar wutar da ta tunkaro Najeriya ta rashin tsaro, wata sabuwar ƙungiya mai suna Eastern Security Network. Wannan ƙungiya ce ta 'yan Biafra wacce fitinannen mutumin nan Nnamdi Kanu ya ƙirƙiro ta. Samari ne ɗauke da manya-manyan makamai da kayan Biafra a jikinsu da sunan cewa za su ba da tsaro ga yankin su na Biafra. Wai za su kare yankinsu a kamar yadda kuke ganin su ga su nan a cikin wannan bidiyo, ga su nan ɗauke da makami da sunan cewa za su kare yankin Biafra, yankinsu daga sharrin Fulani. Ina mamaki ƙwarai da gaske, me yasa duk lokacin da Nnamdi Kanu ko shi ko wasu daga cikin masu neman fitina na kudancin Najeriya suka tashi magana akan matsalar tsaro sai su riƙa cewa Fulani, Fulani? Shin Fulani ne kaɗai suke aikata ta'addanci na kidnapping da fashi da makami a Najeriya? Shin babu 'yan kudancin Najeriya? In muka duba za mu ga cewa Fulanin da ake kamawa da hannu a cikin fashi da makami da kuma kidnapping da sauran ɓarayi da ake samu na gang na Fulani, za ka samu a arewa suke ba a kudu ba. Galibi masu aikata ta'addanci a can mutanensu ne. To amma abin baƙin ciki, duk lokacin da suka tashi magana sai su riƙa cewa wai Fulani, Fulani, Fulani. In ba ku manta ba, a watannin baya na saki wani bidiyo inda wani fasto ya fito yana bayyana cewa Najeriya ba ƙasar Fulani ba ce. Yana mai tuhumar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ya ba wa Fulani dama su zo su mamaye ƙasar Yarbawa. To irin waɗannan maganganu maganganu ne masu yi wa tsaro barazana. Kamar yadda kuke ganin waɗannan matasa ga su nan ɗauke da makami suna training ɗin soji. Kar ku manta, waɗannan mutanen suna da ƙuduri na su yaƙi na gwamnatin Najeriya. Suna da ƙuduri su yaƙi gwamnati su kafa tasu gwamnatin. Wannan ce ta sa suka tado da fitinar EndSARS. Wannan shine maƙasudin zanga-zangar EndSARS, yi wa gwamnati tawaye, yunƙurin juyin juya hali a ƙasar Najeriya. Sannan a kwanakin baya ai akwai wani bidiyo da ya riƙa yawo wanda Dokubo Asari, wanda shi ma Ibo ne musulmi, ya bayyana cewa ba za su lamunci tsarin da aka fito da shi, wani saƙo, wani rahoto na sirri da suka samu cewa an ba da umarnin a kashe dukkan wani Ibo musulmi, a kashe duk wani Ibo wanda yake musulmi ne. Haka Kiristocin Ibo suka tsara, wanda wannan wata fitina ce mai girma, kuma waɗanda suka yi wancan tsari su ne dai a yau suka sake fito da wannan ƙungiya da sunan za su kare yankinsu, ga su nan ɗauke da makamai. Bari in ƙara sanya muku bidiyon Dokubo Asari ku saurara daga gare shi. Abin da yake ƙara ƙarfafa cewa waɗannan mutanen manufofinsu na addini suke yin faɗa domin sa. Suna yaudarar hatta musulmin ƙabilu, su yaudari musulman Yarbawa da musulman Igbo da sunan ƙabilanci da sunan faɗan yanki, amma kuma ƙarshe suna yi ne domin addininsu.
To babban dalilin da yake ƙara tabbatar da haka bayanin da Dokubo Asari ya yi, wanda ɗaya ne daga cikin wanda suka shiga gwagwarmayar kafa Biafra da sunan kare ƙabilanci ba tare da duba zuwa ga manufa ta addini ba. Amma daga bisani sai 'yan Biafra mutanen Nnamdi Kanu suka ci amanarsu, suka dawo suna wa zaman lafiyarsu barazana saboda su musulmai ne. Har ma yake ba da labari cewa wani ɗan uwa musulmi daga ƙabilar Ibo ya kira shi daga jihar Edo cewa ga ƙungiyar IPOB nan sun zo sun kewaye gidansa za su kashe shi saboda kawai shi musulmi ne tare da cewa ƙabilar su ɗaya.
Fellow Biafrans, I did not want to do this, but if I don't speak out now, I will forever remain condemned. I am Alhaji Mujahid Dokubo Asari Alore Diabara.
Baya ga haka ya ba da misali da wani masallaci da aka gina wanda shi ma ɗan ƙabilar Ibo ne ya gina musulmi tun 1965, suka zo suka ƙona wannan masallaci, daga baya suka zo suka baje masallacin suka shafe shi.
I am a Muslim. If I do not secure the life of my fellow Biafran Muslim, then what is the struggle for the fight for Biafra? I received several messages, distress call from Muslims from Obigbo, Ijaw Muslims, Igbo Muslims. In fact, what has prompted me to speak now is a call from an Edo Muslim that their house had been surrounded by IPOB members. It is now time for action because we cannot sit and fold our hand. The Biafra that we dream of is not the Biafra that one religion, one ideology, one opinion, one hegemony will lord over all others. In Olo yesterday, a mosque built by an Igbo man, Alhaji Chief Tijani Okubo of Amai Ifeke, Olo. He built this mosque in 1965 with his own money. He was a rich man. He's an Olo chief. He's Amai Ifeke chief. It was the then ambassador of Jordan who came to open that mosque. Last year it was vandalized. Yesterday it was totally destroyed. The Muslim call sent distress call yesterday that this is their plight, that the people were chanting that all Muslims in Igbo land must be killed, should be killed. We cannot accept that sort of situation. That this is their plight, that the people were chanting that all Muslims in Igbo land must be killed, should be killed. We cannot accept that sort of situation. That all Muslims in Igbo land must be killed, should be killed. We cannot accept that sort of situation.
To waɗannan bayanai na Dokubo Asari sun tabbatar, domin tun lokacin da ya yi wannan ikirari har zuwa yau ba a samu wani ya zo ya yi deny, ya ƙaryata abin da ya faɗa ba, ko kuma sun tuhume shi sun ce ya musu ƙazafi ba, saboda babu shakka suna da wannan tsarin. Sannan kwana-kwanan nan dai akwai bidiyo, akwai saƙo da rahoto da ya zo mana cewa jami'an tsaro sojoji sun kama wasu gaggan makamai a yankinsu, wanda wani gida ne aka tanadi makaman kwana-kwanan nan ba da jimawa ba. Rahoto ya zo min daga majiya mai ƙarfi wanda a wajen yake, makwabcin gurin ne, shi ya kira mu yake sanar da mu ga halin da ake ciki yanzu haka, gashi nan sojoji suna kwashe makaman da aka kama a wajen. To kaga duk mutanen da suke ɗaukar makami irin waɗannan har za su shigo da makamai ta ƙarƙashin ƙasa, to bai kamata gwamnati ta ƙyale su ba har su zo su kafa ƙungiya su mallaki makami su yi uniform. Sannan in an ce da sunan kare yankin Biafra, sun ce za su kare yankinsu daga kidnappers da ɓarayi. To kenan za a iya Najeriya ta yadda kowa ya ɗauki wannan matakin? Mu dai mun riga mun san cewa a yau arewacin Najeriya mu ne wanda muka fi kowa ganin barazanar tsaro. Mu ne ake zuwa a kama mutanenmu a siyar da su da kuɗi mai tsada, a kashe na kashewa, a yi wa mata da yara fyaɗe.
A zub da jinanan dubban mutane ba da haƙƙi ba. Shin gwamnati ta yadda arewacin Najeriya su ma a kowace jiha su yi ƙoƙarin samar da wasu ƙungiyoyi, su yi uniform irin wanda waɗancan suka yi? Don waɗancan sun yi uniform da kayan Biyafara a jikinsu, suna training irin na soja. Don me wani mutum wanda ba hukuma ba ne zai riƙa ba mutanensa training na soja a ƙasa kuma a ƙyale shi, bayan an san cewa mutanen nan suna da ra'ayin kafa ƙasa a Najeriya, suna da ra'ayin jawo rikicin ƙabilanci a Najeriya? Wajibi ne gwamnati ta farka. Idan ba haka ba, gwamnati kenan ta aminta mu ma 'yan arewacin Najeriya mu samar da ƙungiyoyi irin waɗancan? Shin an wa 'yan arewa adalci lokacin da ake kakkashe 'yan arewacin Najeriya, ana zub da jinanensu, amma kuma a ba wa wasu dama, a ƙyale wasu ana ganin su su zo su ɗinka uniform su riƙe makami, bayan ga sojoji a Najeriya? Me amfanin jami'an tsaron sojoji da muke da su da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro, in har wani mutum a na ƙasar nan yana da 'yancin ya ɗinka uniform ya riƙe makami a matsayinsa na soja mai zaman kansa? Babu shakka ya kamata gwamnati ta farka. In ba haka ba kuwa, wannan fitinar ta ainihin Eastern Security Network za ta haifar da ƙungiyoyin ta'addanci kala-kala, domin da zarar sun yi, wata ƙabilar ita ma za ta ce mu ma bari mu namu, wata ma za ta ce mu ma mu namu. Daga nan shi kenan sai a samu ƙungiyoyi da dama suna ɗauke da makamai. Kaga an samu gwamnatoci masu zaman kansu kenan a Najeriya. Wajibi ne gwamnati ta farka, wajibi ne gwamnati ta ɗauki mataki akan waɗannan. Nnamdi Kanu shi yake sakin waɗannan bidiyoyi. Idan ka duba, akwai channel ɗinsu a YouTube, akwai channel ɗinsu, kullum aikin su kenan a wannan 'yan kwanakin. Domin a kusa a kwanan nan ne ya fito ya sanar da ya yankewa ita wannan ƙungiya cibiya, ya sanar ga ta nan, ita ce ƙungiyar da na faɗa a baya, Eastern Security Network. Wajibi ne gwamnati ta farka, a ɗauki matakin da ya dace akan wannan mutum. Idan ba haka ba, zai janyo fitinar da Allah kaɗai ya san iyakacinta a Najeriya. Sannan in har abin da wancan mutane suka yi, 'yan Biyafara, na mallakar makami da uniform irin waɗannan manyan bindigu da sa hannun gwamnati suka yi, gwamnati ta yadda ta ba su 'yanci domin su kare kansu, to wannan kuma za mu iya cewa ƙalubale ne ga manyan arewa. Ina gwamnoninmu, ina 'yan majalisunmu, ina sanatocinmu, ina ministocinmu? Wajibi ne kuma ku farka a daidai lokacin da ake kashe mutanenku, ana kama ɗalibai 'yan makaranta a je a siyar, a je a kai su dokar jeji, har sai an nemi yarjejeniya da gwamnati sannan za a sake su. A daidai lokacin da ake bin manomanku a harbe, a yanka a gonaki, to daidai wannan lokacin ne in har wancan abin da 'yan Biyafara suka yi daidai ne, gwamnati ta yadda, to wajibi ne kuma ku samar da taku ƙungiyar a arewacin Najeriya. Wajibi ne ku samar, gwamnati ta ba ku dama a samu matasa 'yan sa kai waɗanda za a ba su bindigogi, a yi musu training ɗin soji, a yi musu uniform domin ba da kariya da tsaro ga arewacin Najeriya daga sharrin kidnappers da bandits da sauran 'yan ta'adda masu yi da sunan addini. Muna nema manyan arewa su farka su ɗauki wannan matakin. In kuwa hakan ba daidai ba ne, in kuwa hakan barazana ne ga tsaro, muna kira da babban murya da manyanmu na Najeriya su tashi su ɗau matakin da ya dace akan Nnamdi Kanu.